Sai Babangida Muhammad Tukur, Hamza Mustapha Hamza, Hassan Hussein, Ibrahim Muhammad Tukur, Isa Abubakar Galadima, Ismaila Abubakar Galadima, Khalid Abdullahi Yushau, Khamis A. Ahmad, Lawan Ibrahim Garba, Mubarak Muhammad Tukur, sai Mubarak Muhammad Musa. Waɗannan su ne ɗaliban da mai girma dagaci zai ba su alluna.
Yawa. Ka kallo nan. Ka kallo nan. Ka kallo nan.
Yawwa, sai a mai girma dagaci, muna godiya, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya saka da alkhairi. Sai za mu buƙaci shugaban Almajalisul Islami Alhaji Muhammad Sau, Umar Ahmad, Umar Hussein, Umar Muhammad Kalli, Yahya Yunus Ibrahim, Yahya Ismail Sabi'u. Waɗannan su ne wanda a shugaban Almajalisul Islami Alhaji Mahmud Ayyuba Suleiman wato ainihin zai bawa.
Kallo. Kallo. Kallo nan. Kallo. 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 Kallo nan. Kallo nan. Kallo nan. Kallo nan. Kallo. Kallo.
A shugaban Almajalisul Islami Alhaji Mahmud Ayuba Suleiman, muna godiya, Allah ta'ala ya ƙara wa rayuwa. Sha Aminu Hannafi, Amina Alhassan, Mu'az Hamza, Fatima Sulaiman Muhammad, Fatima Abubakar Galadima, Fatima Muhammad Tukur, Fatima Adam Uthman, Fatima Faruk Ibrahim, Fadila Shu'aibu Shehu, Ilham Muhammad Thani, Ikram Nuruddin, sai kuma Juwairiya Lawan Sale. A waɗannan su ne wanda Sarkin Askar Kano Alhaji Yunusa na Bango zai bawa wato allunansu.
Kallo.
Kallo. Kallo nan. Ku dinga kallo nan.
Ku dinga kallo nan da Allah.
Kallo nan. Kiya kallo. Kallo nan. Kallo. Kallo nan. Kallo nan. Kinga. Kallo hajiya. Kinga. Kallo nan. Kinga.
Ku dinga kallo nan.
Kallo nan. Hajiya. Kinga. Kallo. Kallo nan. Kallo. Kinga. Kallo. Kallo.
Alhamdulillah, muna godiya Sarkin Askar Kano. Don haka yanzu ɗalibai na gaba da za mu kira wanda zai ba su alluna shine Turakin Warji Alhaji Shu'aibu Hamza ɗan yaya, shine zai sa musu albarka da ba su waɗannan alluna. Daga ciki akwai Khadija Musa Uba, Khadija Ibrahim Abdulrahman, Khadija Muhammad Ginsau, Khadija Munir Ahmad, Kausar Idris Muhammad, Hafsa Muhammad, Hafsa S. Kabir, Hauwa Usman, Hafsa Muhammad Sani, Habiba Abubakar, Habiba Muhammad Bashir, Husna Abubakar Safana, Hauwa Bukar Kumshe, Hauwa Abubakar, Latifa Muktar Faris, Maryam Aminu Idris, Maryam Ahmad Yusha'u, Maimuna Lawan, Na'ima Abdulhamid, Rabi'a Awwal, Ruqayya Abdullahi Musa, Rumaisa Muhammad Abubakar, sai kuma Rabi'a Abdullahi Muhammad, wanda waɗannan da na kira su ne Turakin Warji Alhaji Shu'aibu Hamza ɗan yaya zai bawa wato ainihin alluna da satifiket ɗinsu. ‘Yan uwa, kafin a gama bayar da waɗannan alluna, akwai wani kyakkyawan albishir, musamman mai girma dagaci, kamar yadda ina nanata wannan magana, kusan zan iya cewa duk wanda ya bayar da wata gudunmawa ko taimako a wannan wajen, duk gaba ɗaya a matsayin wannan yanki naka ne, duk abin da muke yi taimaka maka muke yi, za mu iya cewa kai aka ba wannan gudunmawa baki ɗaya. Muna farin sanin cikin sanar da kai cewa akwai Dr. Muhammad Tukur, mai makarantar Al-Furqan da take nan kan hanyar tafiya police station, ya zo yanzu ya sanar da mu bisa ga tunatarwa da muka yi da kuma jan hankali da kai cewa ita wannan makaranta da aka yi bayani matsalolinta, insha Allahu ya ɗauki alkawarin a cikin misali in ka kasa makarantar kashi biyu, to ya ɗauki kashi ɗaya zai gina da kansa insha Allahu, wanda ya kamata a yi kabbara kuma a yi masa addu'a, Allah ta'ala ya saka da alkhairi kuma ya bashi ikon yin wannan aiki. Illa iyaka dai ya ce akwai wata hidima a gabansa daga nan zuwa Nuwamba, to insha Allahu daga Nuwamba kuma zai ɗauki aikin ya fara shi insha Allahu ta'ala har ya kammala iya inda ya ɗauka. Kuma mun san Alhaji Dakta wato mutum ne tsayayye akan wannan aikin. Wallahi mun san cewa in ba zai yi ba, ba zai yi alkawari ba, dan mun san makarantu da yawa a unguwan nan da ya yi jagoranci aka gina, wasu ya yi da aljihunsa, akwai waɗanda muka san ya nemo mutane ma sun zo sun gina. Musamman in ka ɗauki makarantar Umarul Faruk, idan ka samu shugabannin makarantar mun san ya yi gine-gine da yawa a wannan makaranta. Don haka in dai ya faɗa to yana ƙoƙarin cikawa. Muna fatan a sa shi a cikin addu'a, Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi, Allah ya sa albarka. Sai rukuni na ƙarshe da za mu kira, waɗanda za mu kira kuma yanzu insha Allahu, Wanda na waɗanda za a bawa a wanda zai ba da waɗannan alluna, wato shine wakilin Turakin Warji, Alhaji Sani Yakubu, shine zai bawa waɗannan ɗalibai allunansu idan an gama bawa waɗannan su yanzu sun zo sai su jira. Su ma akwai Rabi'a Sulaiman Muhammad, akwai Ruqayya Abdulsalam Nuhu, akwai Rahina Muhammad Baba, akwai Ruqayya Muhammad Baba, akwai Shamsiya Adam Aliyu, akwai Ummu Salma Adam Usman, akwai Ummu Salama Yahaya Isa, akwai Ummul Khairi Faruk Soda, akwai Zaliha Alkasim Habib, akwai Zahra'u Ibrahim Garba, sai ɗaliba ta ƙarshe ita ce Zainab Muhammad, ita ce wanda daga ita an ba da alluna gaba ɗaya. Kuma abin da za mu saurara shine mu saurari gwani. A gwani shine wato ainihin gwani Muktar Koki da zai gabatar da darasu bayan an gama miƙa alluna gaba ɗaya. Don haka ina amfani da wannan dama kafin a gama ba da wannan alluna, dukkanin jama'a, musamman daga kan shugabanni da suka taru a wannan waje mai albarka, da kuma iyaye da manya-manyan malamanmu da suka yi mana nasiha, da sauran 'yan uwa da abokan arziki da aka gayyata, iyayenmu mata da suka bayar da gudunmawa da taimako, sauran ɗalibai da suka gabatar da wannan sauka, yara matasa ƙanana da suka halarci wannan domin su gane wa idonsu yadda ake gabatar da wannan sauka ta mutum 90 a wannan unguwa. Muna matuƙar godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna yin addu'a da fatan alkhairi da dukkanin bayin Allah, har iyayen nan da suka yi wannan saukar. Akwai waɗanda bayan kuɗin saukarsu da suka biya kuma sun bayar da gudunmawa da yawa, sun ba da taimako. Ba na mantawa akwai Alhaji Muntari Paris, duk da gudunmawar da yake bayarwa ta tsare mana unguwa, wato ya yi maganin ɓata gari a wannan unguwa kamar yadda kowa ya sani. Amma in ban manta ba, insha Allahu, farkon wanda ya fara bayar da gudunmawarsa ta kuɗi, bayan kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka biya karin farko, to shine wanda ya fara bayar da gudunmawa da shi ya buɗe. Lokacin da muka zo muka yi taro da iyaye, ana cewa a taimakawa makaranta, wasu iyayen suka yi kamar ba su gane ba, sai ya ce abin da nake nufi da wato ko kuma abin da malaman nan da shugabai ne suke nufi na a yi taimako kamar haka, sai ya sa hannu a cikin aljihu ya dumbuzo wasu kuɗi 'yan naira dubu dubu, wanda ni dai zuwa yanzu ban san ko nawa ba ne kuɗin, amma dai waɗanda suke abin nan su sun sani kuma sun ƙirga. Amma wallahi shi ya buɗe kuma ya buɗe wannan ƙofa, kuma a ƙarƙashin wannan mutane da yawa suka taimaka. To ire-iren su da waɗanda suka ba da gudunmawa ta kuɗi da lokaci da komai da kuma shawarwari ta yadda wannan makaranta take ci gaba, mune muku fata Allah ta'ala ya saka muku kowa da alkhairi, Allah ya saka ya da gidan aljanna. Wannan sauka Allah Ubangiji ya maimaita mana, wannan ɗalibai Allah ta'ala ya musu albarka, Allah Ubangiji ya saka wa kowa da alkhairi. Sannan a ƙarshe ba za mu manta da Malam Talha ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن. الكتاب لا ريب فيه.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
هدى للمتقين.
هدى للمتقين.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون والذين يؤمنون بما
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم وأولئك هم المفلحون.
اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواسينا بيدك، ماض فينا حكم وعدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في العلم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وقائدنا وسائقنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم ودارك دار السلام مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. صلى اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kasan mu Allah ka ba lafiya da zaman lafiya. Shugabanninmu Allah ka yi musu jagoranci, Allah ka taimaka musu. Tsanance tsanance da bala'i bala'i suna وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To da Allah kafin a tashi jama'a a yi haƙuri, ɗalibai a zauna a inda ake. Akwai a jawabin godiya wanda ɗaya daga cikin 'yan kwamitin wannan makaranta, Malam Yusuf Yahaya, zai yi, amma kafin ya yi wannan jawabi muna sanar akwai ɗaya daga cikin iyayen yara, akwai ɗansa Yahaya Yunusa Ibrahim. To shi Alhaji Yunusa Ibrahim ya ba wa wannan gudunmawa ta ₦20,000, kuma da Allah sai a sa shi cikin addu'a. Sannan kamar yadda na faɗa dai kafin mu abin nan, akwai mutane da yawa wanda nake hange waɗanda ba ambaci sunayensu ba, kuma ya cancanci mu ambaci sunayensu. Dukkan mu ne muku fata alkhairi da fatan Allah ta'ala ya saka ku alkhairi. Don haka da masu kujeru da suka bayar suka ce sun bayar dan Allah, waɗannan kujerun mata ne suka bayar da su mun.
Da sauran ɗalibai masu sauka, za mu fara da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya raya mu ya kawo mu wannan lokaci. Muna godiya ga Allah da ni'imomin da ya mana a wannan ƙasa. Ɗaya daga cikin ni'imomin da Allah ya yi mana a wannan ƙasan na game da Alƙur'ani shine an yi ittifaƙi cewa a yanzu a duk ƙasashen duniya babu.